Zan ɗauki guba ba. He kuma ka ɗauka, Belgium ka ɗauka, Ingila ke ma ki ɗauka, ke ma Amurka ki ɗauka. Ko ke da guba ce kuka tare mana. Kuma shi wannan wanda ya ba da kuɗi aka tare guba shine kuke cewa mu sake shi. Lala ku yi jama'a kun yarda sake shi? To shi yanzu wannan ministan harkokin wajen Najeriya da ke cewa sai an sake, sai an sake, da Allah zan tambaye ka. Wai shi a Nijar wane ne? Nijar jiha ce a cikin Najeriya? Nijar yarinyar Najeriya ce? Wai zan tambaye ka ma, akwai wani abu da Najeriya ta taɓa ma Nijar na arziki wanda Nijar ba taɓa ma Najeriya ba? Babu shi a duniya. Da abin da ka san Najeriya ta taɓa ma Nijar na yabo, to Nijar ma ta taɓa ma Najeriya irin shi na yabo. Yanzu ba al'umma su ba ne na faɗi suka taimaka mana da addu'o'i suke tare da mu? In za a kashe su tare da mu za a kashe, sun yarda? Irin wannan mu ma mu musu. To kaga shi ba yana magana da bayan 'yan Najeriya, yana magana ne da yawun tarayyar Turai. Idan da 'yan Najeriya ke tausayi, ba a cewa ƙasa jiha Kano, jihar Jigawa, jihar Borno, jihar Adamawa, jihar Taraba, jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Sokoto, jihar Neja, jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Jigawa, jihar Katsina, jihar wannan Kebbi suna cikin matsala. Talakawan wannan wurin suna cikin matsala da rihe hanya, ka ce sai an ka zaɓi Bazoum ka bar su. Lalle wannan baka koya 'yan Najeriya, wannan bai kamna abin yadda bai san mu ba mu 'yan Nijar ba ne bai so hakku bai san ku, ai sakin da yake muku ya hina mu. Mu miliyan 26 ko jan mutum miliyan 100 ne, ya gwammaci ku mutu a saki Bazoum. In ba a saki Bazoum sai dai ku kare. Dala wannan ɗan Najeriya ne? Wannan mai ma Najeriya aiki ne? Wannan 'yan Najeriya me ya kamata kuma shi jiho sheda. Amma dai muna bashi wannan uzuri na jahilci. Ka san ta ewa jahili ne, bai san ba cewa ma aiki ne yake ma yammacin duniya. Ko kwa? Ko kwa ya sani? Ya sani. Ya in ya sani ya an yi banna. Wa in kunta la tadri fa tilka musibatu. Wa in kunta tadri fa musibatu a'zam. Idan ya sani shakiyanci da keta ya zaɓi ya raya turawa su su rayu, mu ‘'yan uwan shi Afirka mu mutu, da mu da dangin shi mu mutu. Yayi haka ka inna lillahi wa ayo abin ya ɓaci kai mu ce bai sani ba yahi tsakanin da Allah yau, don in har ya sani da gangan ne, to ai kuma ai dole ne mu ba da umarni a shiga masallatai a ta tsine mishi albarka. To mu ce bai sani ba, saboda kan mu tsine mishi, mu ce bai sani ba. In ya sani yake mana wannan ƙetar da mu da 'yan Najeriya, ya gwammaci mu mutu dan siyasa ta ci gaba, demokuraɗiyya a faranta ma Turai rai, da gangan yake wannan. Ya ai kuma dole a kowa masallatai a ita alƙanutu mu sabko shi ƙasa ko. To kaga ayan mun buɗe wannan ƙofa, mun buɗe kuma dan uwanmu ne, bai kamata ba mu sha kana mu ci eh mu a'a, yanzu dai bai sani ba, mu ɗauka rishin sani ne. To ku ce Allahu akbar. Ku ƙara. A ƙara ya shi. To mai gida, mu abin da za mu ce, ashe baka sani ba. To yanzu mun sanar da kai. Ba muna yi ba ne don mu cuci wani, ƙasanmu muke kariya da 'ya'yanmu da al'ummarmu da al'umma Afirka. Kuma wannan kariya hadda 'yan Najeriya 'yan uwanka muke ta, hadda 'yan Burkina, hadda 'yan Ghana, hadda 'yan Benin. Ko kana tare da mu ko kana tare da su, ko dai kana tare da 'yan Afirka 'yan uwanka, ko kana tare da Turawa. Mai gida i zaɓi, mun baka sati 2 ka zaɓa, mu ko su. A'a, sati 2 ya zaɓa, mu ko su. Ko dai ka goyi bayan zaɓaɓɓun da aka zaɓa suka ce a buɗe ma al'umma, yadda 'yan Damagaran suka matsu, haka 'yan Kano suka matsu, haka 'yan Katsina suka matsu, haka 'yan Maraɗi suka matsu, haka 'yan Sokoto suka matsu, haka 'yan Gusau suka matsu, haka 'yan Maiduguri suka matsu. Ko ka haka aka ji a bakin sanatocin su zaɓaɓɓu, kai ba zaɓen ka aka yi, nomination ɗinka aka yi, ƙura ta kaka ƙura ta yi a tahiya da kai. To ko ka goyi bayan zaɓaɓɓu da su da gwamnoninsu, ko kuma ka goyi bayan Faransa, sati 2 al'umma ta ji ka kana ta faɗan sai an saki na kana, mu ba mun sake shi ba, lahiya mu ƙaran shi muke, she shari'a ce za ta sake shi, ranka ya daɗe, ko kai wane ne. Ko ka goyi bayan cewa a'a, to dole a ka hari a ƙwace shi.
Kaga duk mun san inda kai, mun san wa kake goya baya. Yanzu sai mu sanar da al'umma, sai a shiga masallatai, sai a sabko ka ƙasa. Amma yanzu ba ma san ai haka, saboda in mun yi asara ka kai ma namu ne. Ka san ita Nijar uwa ce a Najeriya. Da ake cewa Najeriya ce uwar Nijar, uwar Afirka, ƙarya ce. Mu ne iyayensu. Dan Fodiyo na ina ne? Sarakunan da suke mulki ɗiyan jikokin wane ne? Kakanninsu ne mu. Duk gidan babban mutumin da ka sai a Najeriya akwai 'yan Nijar ta yi aure ta aihuwa mishi aya. Sirikanmu ne, jikokinmu ne, ɗiyanmu ne. Da haka mu latija abin da muka hanga, kai yaro ɗanmu baka hange. Ɗiyanmu ne, shi yasa muke tausaya muku. Ai ɗiyanmu ne. Billahi duk wanda ka gani a Najeriya ɗiyan namu sun yi yawa. Ko dai wani ɗan Nijar da ya je can ya zamana ya auri ɗan Najeriya, ɗan wane ɗan wane ne. Ko kai da kanka Allah hore maka kuɗi ka zo Nijar aka baka ɗiya ta haifa maka 'ya'ya, waɗannan masu magana ɗiyan ina ne? Kakannin suna ina? To yanzu mu ɗiyanmu da jikokinmu mun tsine musu? Ɗanmu ne. Yarinta ce, wala bai sani ba. Minista bai sani ba. Daga inda aka sa gaba minista harkokin waje Najeriya, shi kawai siyasa shi yake. Da haka dan muna mishi nasiha. Mai girma minista, muna girmama ka, ɗan uwanmu ne kai, ba ma san ka cutu, amma hanyar da ka bi ba mai ɓullewa ba ce. Kuma ka gane, dubban musulmin Nijar sun riga sun tsine ma wannan abin albarka. Akwai maganar addini, akwai maganar kabilanci, akwai maganar kaza, akwai maganar kaza. Ba yana nihin kabilanci na wai Bahaushe da wani kabila ba, maganar kabilanci tsakankanin 'yan Afirka da tarayyar Turai da suke kin mu. Ba za mu saki ra'ayinmu ba mu walakanta a gaban Turai shekara da shekaru. Minista, canza ɗabi'a. Ire-iren su waɗannan ma namu na Nijar ɗin suke can, ku canza ɗabi'a. Kuma ku gane lokaci ruwa na ƙare ma ɗan kada, ƙure muku abin yake. Wannan tunanin da kuke faɗi, da kuke nihi, ku ƙulla ha'inci can, ku ƙulla ha'inci can, yanzu ba wai da mu 'yan Nijar ko da mu 'yan Afirka kuke ba, da Allah ne kuke, Allah ne ka ƙarshen abin. Duk sanda ka ƙulla wani abu, shi Allah zai ƙulla wani abu. Kai wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله.
Innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا.
Wa akidu.
وأكيد كيدا.
Allah ce idan Faransa da tarayyar Turai suka shirya suka ƙulla ga yadda za a yi a wargaje, tun da yanzu Allah ne ke aikin. Allah aka miƙa ma aikin. Mu ca muka yi wayyo Allah, 'yan Nijar muka shiga masallatayya, muka yi ta salloli, muna alƙanutu, muna Allah ka cece mu, Allah ka kawo mana agaji, kuma Allah ya karɓa. Kai kuma ka cewa Faransa ka agaji, Amurka ka agaji, yanzu tsakankanin Allahn Rabbul alamin, rabbus samawati wal ard, da Allahnka gunkinka Amerika shine wa inna au iyyakum la ala hudan.
على هدى أو في ضلال مبين.
A ga mai gaskiya, a ga mai ƙarya. Lokaci yana ƙure muku ya ku 'yan double nationalité, ku yadda ɗaya ku dawo gida. Ba ta ci ba, an wuce cinta. Allah ya riga ya tsine ma abin albarka, ya tsine ma tarayyar Turai ɗin albarka, ya yi nihin zai rusa ta. Haka nan Allah yake yi, kuma in yi ba a hana shi. Allah ce alam nuhlikil awwalina kai.
ألم نهلك الأولين.
Summa.
ثم نتبعهم الآخرين.
Sannan.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Sannan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce alam nuhlikil awwalin, ba Allah ba ne ya halakar da tsageru da 'yan ta'adda da barayi da miyagu da azzalumai da kafiran da na zamanin Annabi Nuhu ya kashe su, na zamanin Annabi Hudu ya kashe su, na zamanin Annabi Salihu wa ya kashe miyagun zamanin Annabi Ibrahim, wa ya dirmiyar da Fir'auna ruwa. Allah ya ce summa natbi'um al-akhirin, haka na bayan ma mu ne muka biyo su da kisa muka hallaka su. Kuma kazalika kaga yadda muka yi a da a zamanin su Fir'auna, na fa'alu, Allah ce haka muke ci gaba da aikatawa bil mujrimi da mujrimai masu shan jinin mutane, masu cutar da mutane, masu walakantar da mutane, masu sace kayan mutane, masu sanya yaƙi ga mutane, masu hana addini, masu yaɗa luwaɗi, masu yaɗa maɗigo, masu yaɗa neman dabbobi, masu kaza, masu kaza. Allah ce na fa'alu bil mujrimina.
Haƙuri, Allah ne yake nafa alibil mujrimina. Kaga su makaron mujrimai ne, Allah ya ɗauko dandanke su da wulaƙanta su ta hanya abin da suke so ya hana mu, sai sun kunyata kafin su mutu. Irin irin ku, ku dawo ku bar rakiyar su, ku tsaya a gehe. In siyasa ta samu ku yi ta, ba sai irin waccan ba. Ita waccan ta zaluncin an wuce da ita, bawan Allah, ba an ƙara bayinta. Duk sanda wani abu ya taso, ka gane wannan alƙunutun ba daina ba. Yau ma a Nijar alƙunuta ake yi, Allah ya wargaza duk mai son wargaza Nijar, Allah ya ka bala'i ga mai son kama Nijar bala'i, Allah ka te haka yau kullun ake yi. To kar ka yarda, yanzu za mu raka umarni, za mu ba da a raka kama sunayen mutane nan gaba. Wane da wane, Allah ka san yana mana musiba. Wane ma na ƙasa kaza, wane na gari kaza, Allah ya wane da ya gudu za mu wannan. Amma yanzu ba a yi ba, sai dai muna umarcin su dai su bari, su bari. Kazalika na fa'al bil mujrim. Allah ya ce wailun, hallaka ta tabbata yawma idin ga wunin kiyama, wannan lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa. Yaushe Allah zai cewa kaza ka ƙaryata Allah, ka goyi bayan mai ƙaryata Allah? Allah ke cewa alam nukhliqukum min ma'in mahin.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم.
Faqaddarna.
فقدرنا فنعم القادرون.
Wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce ba mu ba ne muka halicci kowane ɗan adam da ruwan mani wulakantacce, ruwan da in ya taɓa ka kai ma sai ka wanke hannunka. Akwai wulakancin da ya kai ga abu ya taɓa kai ka wanke hannunka? Da shi aka yi jobadin, da shi aka yi liman, da shi aka yi ladan, da shi aka yi mahardaci, da shi aka yi wane, da shi aka yi wane, kuma da shi aka yi ku, su ma da shi aka yi ku. Min ma'in mahin faja'alnahu, muka ɗauki wannan ruwan muka sashe fi qararin makin, cikin wani matabbaci, wani wurin zama tabbatacce wanda ba abin da zai iya samu, shine mahaifa. Ku ka saka ruwa a mahaifa? Da za a yi ka ka sani mai girma? Da za a yi ka ka sani? Shin mai girma ka san ranar mutuwarka? Ba Allah ba ne yi ka? Allah ya ce wannan faƙaddarna fa ni'mal qadirun, muka kaddara gwargwadon kwanaki da gwargwadon yadda zaka zamna, gwargwadon yadda za a yi, gwargwadon arzikin da zaka ci. Kai ba kai kai ba, mu muka yi. Allah ce madalla da masu kaddarawa, mu ne Allah. Allah ya ce wailin yawma lil mukazzibin, halaka ta tabbata ga wanda ya ƙaryata Allah mai irin wannan aikin, yace shi turawa zai ma da. Allah ya ce alam naj'al al-arda kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Ahaya'an.
أحياء وأمواتا.
Waja'alna fiha.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Alam naj'al al-arda kifata, ba mu sanya muku ba ƙasa wadatacciya, ahaya'an wa amwata, rayayyu da matattu da a ina suke? Duk wani ba da magana da mutu yana ina? A Damagaram. Kuma rayayyun suna ina? A Damagaram. Har yanzu ƙasa ba ta ƙare ba. Rayayyun Kano suna ina? Kano. Matattun suna ƙasa kuma a Kano. Na Kaduna suna ƙasa a Kaduna, rayayyun suna sama a Kaduna. Wani aiki sai Allah. Duk wuri ɗaya ne ya ɗauke mu. In ka mutu akwai wurin ajiye ka, in ka rere akwai wurin zaman ka. A haya'an wa amwata. Waje alna fiha rawasiya shamikhatu, muka sanya mata duwatsun da suka kakkife ta, ba ta raurayawa. Wa asqainakum, muka shayar da kuma an furata, ruwa mai daɗi, mai daɗin sha daga ƙasai, daga sama zuwa ga ƙasa. Ku to mi rezar bai ɗin shi a ƙasa, ku tono shi ku sha. Kuma Allah da yake wannan ya ce ga ƙa'ida, ku ce wani banza ya ce a'a ba haka ba za a yi, kuku ba banzai. Babu hankali. Sai Allah yake cewa anan akarmakallahu.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق ويقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Allah zai yi magana akan hukuncin wanda ya saba ma iyayen shi. Bayan wancan ayoyi yayi magana ne A umarni na wanda na abi iyaye da sakamakon wanda ya bi umarnin ya bi iyayen shi. Kuma mala ya ce mu lokaci ya go kenan, sai mu bari sati mai zuwa za mu ji inda rai da lafiya, za mu ji hukuncin wanda ya saba ma iyayen shi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ka shiryar da mu, Allah ka zamanar da mu lafiya, Allah ka ba Nijar albarka, ka ma shugaban Nijar albarka, ka zamanar da shugaban Nijar lafiya, ka ƙara ma shugaban Nijar daraja, ka ƙara musu ɗaukaka, ka ƙara musu hazaƙa, ka ƙara musu basira, ka ƙara musu tausayin 'yan Nijar, ka ƙara musu san ƙasa, ka ƙara musu imani, ka ba su wato mashawarta masu imani, masu gaskiya. Duk azzalumai Allah ka yi waje da su, Allah ka ba su dama, Allah ka hana su zaluncin su, Allah ka shiryar da su. Dukkanin waɗanda suke son he sun wargaza wannan ƙasashen namu na Afirka, Ubangiji Allah kar ka ba su dama, Allah ka hana musu wannan damar da suka yi niyya. Ya Allah ka tabbatar da wanzuwa Afirka da albarka da alkhairi da zaman lafiya. Ya Allah, arzikin da ka zuba a Afirka, Allah ka maida shi, ka meka shi a hannun Afirka. Azzaliman suke zalunta Afirka, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah, mun gode maka da ka fara kawo mana ƙarshen su. Allah ka ida sa mana su, ka ida sa mana kawo mana ƙarshen su. Ya Allah, talaucin da suka kakaba mana na ba gaira ba dalili, Allah ka kakaba musu irin wannan talaucin. Ya Allah, takunkumin da suka sa mana, Allah ka sa musu irin takunkumin. Ya Allah, hana mana kwana da suka yi, Allah ka hana musu kwana. Hana mana nutsuwa, Allah ka hana musu nutsuwa. Wanda suka yi sanadiyar kisan su, Allah ka kashe su, kai ma ka rama mana. Ya Allah, wanda suka wahaltar, Allah ka wahaltar da su a duniyarsu da lahirarsu. Ya Allah, ka tsine ma ƙasashen Faransa albarka. Ya Allah, ka tsine ma ƙasar Faransa albarka. Ya Allah, to ya Allah ka taimaki dukkanin Afirka gaba ɗaya. Duk wanda suke son su sami ‘yancinsu, Allah ka taimaka musu. Allah ka kwato mana ‘yancinmu. Ya Allah, wannan dukiya ta da take hannun arnawa kafirai, kuma kafiran azzalumai Yahuda, Allah ka karɓo mana ita. Allah ka kaskantar da su. Allah, yadda ka ce daman wulakantattu ne, Allah ka wulakanta su. Yadda ka ce kaskantattu ne, Allah ka kaskanta su. Yadda ka ce makirai ne, Allah ka ɗora musu makircin su. Ya Allah, ka ruguza su yadda suka ruguza garuruwanmu. Ya Allah, ka kashe su yadda suka kashe mutanenmu. Yadda suka sanya musiba da gaba da yaƙi a Chadi, Allah ka kai irin wannan gabar da yaƙi a Faransa. Ya Allah, ka ɗaiɗaita Faransa. Ya Allah, ka wargaza Faransa. Ya Allah, ka yi tsine ma Faransa. Ya Allah, ka tsine ma masu goyon bayan Faransa. Ya Allah, ka tsine ma masu goyon Faransa. Duk wanda suke son Faransa a ilimance, suke son abin da Faransa take nihi da Afirka na daƙilewa da lalacewa da hallaka, kake goyon bayan haka, Allah gama shi da Faransa ka hallaka su. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيمن أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، واليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة مأوانا ومصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمرهم، اللهم دمرهم، اللهم دمرهم، وانصرنا عليهم بقوتك وعزتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.